أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan karatu na mai albarka na littafin Sahihan Ingantattun Ladubba na Musulunci, wanda babban malami Wahid bin Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala ya yi shi. Za mu tashi babi ko kuma ɓangare na biyu a wannan littafi da yake magana akan ladubba da mutum ya kamata ya yi lokacin da zai biya buƙatarsa kafin ya shiga banɗaki, da abubuwan da ya kamata ya yi idan ya shiga banɗaki, da kuma yanayin da zai kasance a cikin banɗaki. Abu na farko, malam ya kawo abubuwa guda 16 wanda ya kamata dukkan wanda zai shiga banɗaki ya aikata su. Abu na farko shine lokacin da mutum zai shiga banɗaki, ana son ya yi zikiri na shiga banɗaki don ya samu kariya, domin inda zai shiga waje ne wanda yake yana tattare da shaiɗanu, kuma yana da buƙatar kariya, domin ba ambaton Allah zai a cikin wannan ba, ba kuma neman tsari ba lokacin da yake biyan buƙatarsa. Hadisi ya tabbata daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai shiga banɗaki yana cewar: "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'is." Ya Allah, ina neman tsarinka daga shaidanu maza da kuma shaidanu mata. Ya tabbata hadisin Bukhari yake cewa idza arada, lokacin da ya nufa. Da haka ba wai dole sai ka zo ƙofar banɗaki sannan za ka yi ba. Daga lokacin da kai niyyar shiga banɗaki, kana cikin ɗakin ka, ka karanta wannan addu'ar har lokacin da zaka zo ka tako ka zo ga banɗaki, wannan addu'a insha Allah tana nan kuma Allah zai baka tsariya a kanta. Ya tabbata a cikin hadisin Abu Dawud, wanda ya zama ingantacce ne da shaidu da ya samu na wasu hadisan, hadisin Ali dan Abi Talib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da yake sitirce tsakanin mutum da kuma idan aljanu lokacin da ya shiga banɗaki, ya zama ba za su ga al'aurarsa ba, shine ya ce bismillahi lokacin da zai shiga banɗaki. Kun ga idan muka haɗa wayannan abubuwan guda biyu, mutum zai ce bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Wannan abu na farko kenan. Sannan lokacin da mutum ya shiga banɗaki, abu na biyu, ba a son mutum ya kalli alƙibla lokacin da yake biyan buƙatarsa, ba kuma a son ya juya mata baya, amma inda yake fili ne. Amma inda yake banɗaki ne ginanne ko wani abu ya tsare shi, to wannan babu matsala dan yayi wannan, domin ya tabbata a cikin hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito, Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya ƙara da gare shi, yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewar idan mutum ya je zai shiga banɗaki, ya je banɗaki, to in yana biyan buƙatarsa kar ya kalli alƙibla, kada kuma ya juya mata baya. Abin da nake nufi, ba wai ya shiga banɗaki irin yadda muke rufewa ba, ginanne, a lokacin biyan buƙatarsa. Sai manzo Allah yake ce masa mutum ya kalli gabas ko ya kalli yamma. Madina yanayin tsarin ta ba yanayin mu ba ne yanzu. Misali, in aka ce kalli gabas ko yamma, mu ka kalli alƙibla ko ka juya mata baya. Amma su suna daga ɓangaren kudu, sai zamana in mutum ya kalli gabas to bai kalli alƙibla ba, in ya kalli yamma kuma bai kalli alƙibla ba. Abu Ayyub har yake ba da labari cewa sun je garin Sham, suka tarar da banɗakunan su sun gina su suna kallon alƙibla. To sai suka ɗan karkace kaɗan, suka fito, bayan sun gama biyan buƙatar suka nemi gafara Allah. Sannan ya tabbata a cikin hadisi shi ma wanda Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, hadisin Abi Huraira, idan mutum ya je zai biya buƙatarsa to kar ya juya wa alƙibla baya kuma kada ya kalle ta. To wayannan hadisan duka suna nuna cewar kada mutum ya kalli alƙibla kuma kada ya juya mata baya. To amma hadisin da yake nuna cewar idan a cikin gini ne dan ya kalli alƙibla ko ya juya mata baya, wannan babu matsala a kansa, shine hadisin Abdullahi dan Umar wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. Yace na je zan yi wani buƙata ko wani abu a saman ɗakin Hafsa yarsa, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana wannan aikin a saman ɗakin ta, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙata, ya juya wa alƙibla baya, ya kalli Sham. Wannan malamai suka ce wannan yana nuna cewar idan a cikin gini ne, idan waje ne da aka samu kariya a tare da kai, to babu matsala akan wannan. Sannan ya tabbata aikin Abdullahi dan Umar din wanda Abi Dawud ya rawaito, shi ma hadisi ne da shawahid, daga wani da ake kira Marwan al-Asfar, yake cewar ya ga Abdullahi dan Umar cikin tafiya, suna cikin tafiya, ya sanya wato taguwarsa a gabansa, ya je gefenta inda ta kare shi, Yana kuma kallon alƙibla ya yi fitsari. Sai ke tambaye sai, yaya ka aikata haka bayan ga hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ke cewar ai an hana mu ne idan waje wanda yake fili ne, ba waje wanda yake ginanne ko kuma wanda yake mutum ya samu kariya ba. Idan da kariya, wannan babu komai a kansa. Abu na uku da malam ya kawo ladubba da mutum zai yi, zai riƙe lokacin da yake wato biyan buƙatarsa. A duk lokacin da mutum zai biya buƙatarsa, abu na uku, idan waje ne mai iska, to ya dubi ina iskar take yiwa, don kada ya zama na lokacin biyan buƙatar tasa yana biyan buƙatar tasa, musamman fitsari, kuma iska za ta dinga wato dawo masa da shi jikinsa cikin tufafin shi. Hadisi ya tabbata da Imam Muslim ya rawaito shi, hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shige ta wasu kaburbura guda biyu, sai ce wayannan kaburburan ana yi musu azaba. Ba yi musu azaba don wani abu mai girma, a ganin su abin da suke ba abu ne mai girma ba, amma abu ne mai girma a shari'a, abu ne mai girma a wajen Allah, kuma zunubin su mai girma ne. To sai ke cewar ɗaya daga cikin su ya kasance baya tsarkaka daga fitsarinsa, wato idan yana fitsari baya tsarkaka. Ɗaya kuma yana yawo da annamimanci, ɗaukan magana tsakanin wane da wane don ya saba tsakaninsu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tankar dabino guda biyu, ya raba guda, ya sa a wannan, ya sa a wannan, ya ce ba mamaki Allah ya sauƙaƙa musu matuƙar wannan abin bai bushe ba. Don haka duk wanda zai biya buƙata idan a fili ne, ya guji inda iska take yiwa, don kar wannan fitsarin nasa ko wannan abin nashi da yake fitarwa ya zama na ya taɓa wato tufafinsa, wanda kuma abu ne wanda yake janyo azabar kabari. Haka na kuma wannan ya ja giza ga mutumin da gaggawa da sauri zai hana shi ya tsaya ya biya buƙatarsa, abin da ke jikinsa ya gama fita, ya zama na ya miƙe, ba mamaki ragowar fitsari ko kuma ya ɗebi ruwa wanda yake bai da yawan da zai tafi da dattin da ke jikinsa, musamman na bayan gida, sai zama na ya yi bar najasa a jikinsa kuma yana ibada da ita, kuma yana daga cikin wannan abin da yake kawo wato azabar kabari. Abu na huɗu da malam ya kawo a cikin ladubba na biyan buƙata shine mutum ya zamana ya bar yin magana ko wani na ambaton Allah a cikin banɗaki. Daga lokacin da mutum ya shiga banɗaki yana yin biyan buƙatarsa, lokacin biyan buƙatar tasa, to kada ya kasance yana yin magana ko yana hira. Ko da ko magana ake masa, to yayi haƙuri har sai ya gama biyan buƙatarsa, sai ya fito, sai ya ba da uzuri ga duk wanda yake masa magana cewar ina banɗaki ne ya sanya ban ansa maka ba. Hadisi ya tabbata daga Imam Muslim wanda Abdullahi dan Umar ya rawaito, yake cewa wani mutum ya zo ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama a lokacin yana biyan buƙatarsa na fitsari. Manzo Allah bai maida masa sallama ba. Kuma tare da maida sallama wajibi ne ga duk wanda ya maka sallama ka maida masa wannan sallama. Sai malamai suka ce lokacin da mutum yake biyan buƙata to ba zai maida ba, domin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta a maida sallama, to da manzo Allah ya maida masa sallama a wannan. Amma lokacin da mutum ya shiga banɗaki ba biyan buƙatar sa yake ba, musamman a lokacin banɗakuna irin namu, dan an masa sallama zai iya amsawa kamar yadda wasu malamai suka yi faɗi. Abu na biyar shine mutum yadda kamata lokacin da yake biyan buƙatarsa ya girmama wato hannunsa na dama, ya zama kada wani abu na datti ko najasa da ya fita tare da shi ya zama hannunsa na dama ya taɓa wannan abu. Ya tabbata hadisi na Bukhari da Muslim wanda Abi Qatada ya rawaito ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewar idan ɗayan ku zai yi fitsari ko yayi fitsari, to kada ya taɓa gabansa da hannunsa na dama, kuma kada ya yi tsarkin da hannunsa na dama. Sannan idan yana shan abin sha, kada ya zamana yana wato numfashi a ciki. Wannan hadisin yana da fa'idoji ƙwarai da gaske da yawa. Daga ciki, mutum idan zai yi tsarki ko kuma yana biyan buƙatarsa, to kada ya sanya hannunsa. Akwai wanda za ga idan suna fitsari, musamman wanda za su yi a tsaye ko kuma wani abu makamancin haka, za ka ga hannunsu yana kan al'aurarsu. To sai mutum ya zamana ya kiyaye akan sa hannun dama. Haka na kuma lokacin da zai yi tsarki, to kada ya sa hannun dama, ko da ku shi ba hago ne ko ba dame ne ko wane ne, ya kasance dai ya saba ta'ammali da wannan hannun sosai, to matuƙar ba wanda shari'a ta ce amfani da shi ba ne, to kar ya amfani da shi. Sannan lokacin da mutum yake shan wani abu, musamman abin da yake yana da wato abu ne wanda yake a cikin kofi ko kuma wani abu mazubi, to ya kamata a ce mutum ya dinga shansa kamar yadda ya tabbata a cikin shari'a, cewar ya sha wannan abin yana kau da bakinsa daga wannan abin, kada ya dinga numfashi. Kamar da a lafiyance ma an tabbatar da cewar numfashi da mutum zai dinga yi na wani abu a cikin, wato numfashin da yake fitarwa ya kasance yana fitar da abin da bai da buƙata ne, kuma zai kasance da cuta a tare da shi.
Hasali dai saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan irin wayannan abubuwan abu ne wanda zai iya cutar da mutum a rayuwarsa ta duniya kuma ya cutar da shi a rayuwar lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
له سكن فألحاني له سكن فألحاني له سكن.